Tabbas duk inda fasiki yake bashi da amana. Jama'a, a yau Asabar ne aka fara zaman sulhuntawa da kawo ƙarshen yaƙi da ke faruwa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka. Wakilan Jamhuriyar Musulunci sun je wurin da ake gabatar da wannan zama da jakunkuna da jini a jikinsu na yara ɗalibai 'yan makarantar Minab da Amurka ta farmaka ta kashe su, wanda ba su je ba su gani ba, domin su nuna wakilan Amurka irin ta'addancin da aka yi ma ƙananan yara, wanda an saba wa dokar yaƙi ta duniya kuma an saba wa humanity. Mutane da yawa na mamakin yadda ake wannan zama tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci da masu sasantawa, wato ƙasar Pakistan, kuma har da wakilci na ƙasar Saudiya da suka tara da wasu ƙasashe, amma fa babu ƙasar Isra'ila kuma babu wakilinta a gurin. Kenan an wawantar da ita. Sai dai ana cikin wannan zama, ƙasar Japan ta bada sanarwar cewa ta bi umarnin Jamhuriyar Musulunci, ta sai ɗanyen man fetur daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma da kuɗin China na yawon maimakon dala. Daga cikin abubuwan da aka fara tattaunawa wanda Jamhuriyar Musulunci da Amurka suka fara yarda da shi kuma za su sa hannu akan shi, akwai magana akan mashigar Hormuz. Jamhuriyar Musulunci za ta buɗe mashigar Hormuz, za a dinga wucewa salin alin, amma da sharaɗin sai an biya haraji. Amurka za ta cire dukkan wani takunkumin da sa Jamhuriyar Musulunci. Amurkan za ta janye dukkan wani dakarun yaƙin ta, ta mai da su ƙasar ta, kuma ta ayyana a rubuce cewa ta janye dukkan wani yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci. Wakilan Jamhuriyar Musulunci suna yin iyayen su wurin taka tsantsan saboda sun san yaudara irin ta fasiki. Katsam dakarun sojojin da suke tsare mashigar Hormuz suka sanar da wakilan Jamhuriyar Musulunci cewa ga jiragen Amurka na yaƙi ne sun tunkaro mashigar Hormuz. Nan take wakilan Jamhuriyar Musulunci suka faɗa wa Pakistan cewa to fa a faɗa Amurka ko da ta mai da sojojin nata ko kuma wallahi za ta sa jakarunta su babbake wannan jiragen, don haka su gaggauta juyawa. Nan take aka ga jiragen yaƙin sun juya sun koma Fujairah da ke ƙasar UAE da muka sani da Dubai. Dama daga can suka taso. A yanzu haka dai wakilan Jamhuriyar Musulunci da wakilan Amurka da wakilan ƙasashen Larabawa da sauransu suna can suna wakiltar duniya a wannan zama tattaunawa. Ya Allah, kamar ƙarshen wannan yaƙi. Allah ka sa wannan zama tattaunawa ya zama alkhairi ga al'ummar duniya baki ɗaya. Madalla da Jamhuriyar Musulunci masu kankaro mutuncin addinin Allah a dukkan duniya. Jama'a, kun ga waɗannan motocin? Wai fa motocin mataimakin shugaban ƙasa Amurka ne, wato JD Vance, ya taso da su, ya ɗebo su a jirgi, ya kawo su birnin Islamabad, wai domin ya amfani da su a wannan zama da za a yi na sulhuntawa da tsagaita wuta da kuma kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da Amurka. Kun san cewa ƙa'idar dokar ƙasa da ƙasa, idan shugaban ƙasa zai tafi wata ƙasar, zai je jirginsa ne kawai. Idan ya sauka, wannan ƙasar da ya je su za su ba shi tsaro da motocin da zai zirga-zirgar su. Amma Amurka bata iya amincewa da birnin Pakistan ba, sai sun zo da motocinsu, har da 'yan kwana-kwanansu, har da ambulance ɗinsu, har da motocin komai na suka zo da shi, da likitocinsu da komai. Saboda su kan sun san cewa sun asasa ta'addanci a duniya, sun fantsama harkokin ta'addanci ta yadda su kansu ba su tunanin cewa abin ba zai shafa su ko da yaushe ba. Wallahi jama'a, Amurka ta zo ƙarshe, saura kaɗan. Saboda dama duk abin da ka shuka ko shi zaka girba. Ya Allah, ka bawa dukkan ƙasar da za ta iya yin jagoranci na adalci ta zama super power a duk duniya, ko da ƙasar mu Najeriya ce. Amin summa amin. Alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, tawagar Jamhuriyar Musulunci ta sauka yanzu haka a birnin Islamabad da ke ƙasar Pakistan, kamar da kuke gani a bidiyo. Jama'a, idan kuma tuna, ranar Talata aka alƙawarin cewa za a yi zaman sulhu, zaman tattaunawa a Pakistan da Jamhuriyar Musulunci da wakilan Amurka da sauran wakilan duniya domin dakatar da wannan yaƙi, domin kuma samun makoma mai kyau ga wannan ƙasashe guda biyu. Sai dai Benjamin Netanyahu ya yi ƙoƙarin, ya yi duk yadda za a yi saboda kar a samu a yi wannan zama, domin ya ci gaba farmaka da har-har masu muni zuwa ƙasar Lebanon, inda wannan dalilin ne yasa tun da safe wakilan Jamhuriyar Musulunci suka ƙi zuwa wannan wurin taro, suka ce ba za su tafi ba, su babu su za a wannan zaman, tun da har an ci gaba da kai hare-hare zuwa ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Gaza. Da haka in dai ana so su je, to fa sai an ja kunnen Isra'ila cewa kar ta ƙara kai hari kan Lebanon. Sannan sharadi na biyu, sai an saki kuɗaɗen Jamhuriyar Musulunci da aka sa ƙasashen Qatar da sauran ƙasashen Gulf suka riƙe mata babu gaira babu dalili, kusan kimanin biliyan dala biliyan 7. Take Trump ya sa aka saki wannan kuɗaɗe suka shiga akawun ɗin Jamhuriyar Musulunci zindum, kuma take ya ba da umarni da warning ga ƙasar Isra'ila da Netanyahu cewa kada a saki a ƙara kawai Jamhuriyar Musulunci wani hari. Wani dalilin yasa da suka tabbatar da cewa abu ya tabbata, sai suka kama hanyar su zuwa birnin Pakistan. Dama kun san iyaka ne tsakanin su. To yanzu haka ga suna, alhamdulillah, sun sauka. Muna roƙon Allah ya jidda mu alkhairi, Allah ya sa wannan tattaunawa ta zama ƙarshen matsalolin Gabas Tsakiya gaba ɗaya, ta zama ta kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da ake a Gaza, a bawa Falastinawa 'yancin su, Labanawa da Iraniyawa gaba ɗaya. Amin sun mu amin. Za mu ci gaba da bibiya, muna kawo muku zafafan update akan abin da ke faruwa yanzu dalla dalla akan wannan tattaunawa da za a fara a wannan dare na Juma'a. Allah ya.